To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban jamawa na jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Alhaji Haruna, duk da cewa na riga na gabatar da kai, za a kalli 'yan kallo gurmaɗa da kudawa, amma kar ka tsorata, ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Aliyu Muhammad ɗan jarida, ina maka fatan alkhairi, barkanka da shigowa wannan lokaci, barkanka da saduwa da mu a cikin ƙoshin lafiya.
Alhaji Haruna, za mu iya cewa kakar taronku na ƙasa na jamawa yana gabatowa. Yau za ku yi taronku a nan jihar Nasarawa ranar 26 ga wannan watan na 10 da muke ciki. Alhaji Haruna, wanne shiri kuke na wannan taro? Sannan wanne shiri kuke na ɗinke barkar da magwabtan ko wance maƙotan ku suke zargin kuna da shi a cikin Jamus?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu Jamus gida ɗaya ce, kuma duk wani mai tunani ko wani mai zargi, mu ba mu da baraka gaskiya, ba mu da baraka a cikin mu. Amma mutum ya ji wani labari to ya ji ba daidai ba ne, amma baraka a cikin Jamus ba mu da ita. An san ko harshe da haƙori ana saɓawa, amma mu dai idan da barakan mu ne ya kamata mu gaya wani, ba wani ne zai fito ya ce mana menene barakar da ke cikin gidanmu, ya za mu yi barke ta ba. Gaskiya ba mu da baraka.
Alhaji Haruna, za a yi wannan taro a jihar Nasarawa, kuma kai ciyaman ne na jamawa a wannan jiha. Me yasa kuka zaɓi wannan jiha a matsayin jihar da za ku yi wannan babban taro naku?
To a wannan tambayar naka ya fi kowace tambaya ma mahimmanci akan tambayoyin da kai min a baya, don wa'ancan wasu tambaya ne wadda ba su da dalili. Wannan ko tambaya ne mai dalili, kuma zan baka ansa. Abin da ya sa muka zaɓi a yi wannan taron a nan jihar Nasarawa, wallahi zaɓen nan ba na jihar Nasarawa ba ne. Taron nan ba na jihar Nasarawa ba ne, amin. Na farko, ka san duk shekara in muka je taro ana yin ƙuri'a inda suka fi ɗaukan taron da mahimmanci kuma suka fi zuwa taron.
Na fahimce ka, jihohi wato mambobinku jihohin da suka fi ɗauka abin da muhimmanci.
Yau wato jihohin da suka fi zuwa da yawa. Kamar yanzu aka ce jihar Nasarawa, jihar Neja, jihar Kaduna, Kano, Sokoto, Birnin Kebbi, Zamfara. So a cikin wannan jihohin inda suka fi biyan, inda suka fi ɗaukan matakin zuwan mutane da yawa gurin taro, idan aka je to in aka zauna aka yi kamar ƙuri'a, aka ga garin da ya fi yawa, to su ake ɗaukan taron sai a basu. Ka gane ko? To sai aka ɗauka aka ba jihar Neja, don su ne suka ci a taron mu na Birnin Kebbi. Jihar Neja su suka ci. To kuma da yake duk abin namu ɗaya ne, da Neja da Nasarawa da Abuja duk ɗaya ne. Cikin ikon Allah sai muka fahimci juna tsakaninmu da 'yan Nasarawa, 'yan Neja. Muka ce ku yi haƙuri, inda yiwuwan zai yiwu ku taimaka ku ba mu wannan taro mu yi shi a jihar Nasarawa. Shekara mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya sai mu ai a can jihar Neja. Suka ce to za su yi shawarwari, kuma suka shawara cikin yardan Allah, saboda haɗin kan gidan. Taron an tashi a matsayin mina za a je, amma saboda muna da kyakkyawan halaka mu a ɗinke muke. Ka san abin da yake kawo zaman lafiya a gida shugabanci. Idan ka mori jagora to a duk lokaci zai yi wahala kan 'ya'ya rarrabu. Amma in baka da jagora to za ka kowa kama gabansa ne, amma in da jagora a tafiya to za ka ga da so tari a kulla ake, zai wuya a fashe gaskiya.
Alhaji Haruna, wannan ƙungiya taku ta supporters, ko in ce masu sha'awar kallon dambe ɓangaren Jamus, waye shugaban wannan wato wannan ƙungiya?
So wannan to Ali Muhammad, amma ka san shi kake tambaya ko dai kana so a ƙara gaya maka?
Eh, duniya nake so ta ji wane ne.
To da farko zan ƙaddamar da abin da dama ƙaddamamme ne, ko kuma in ƙara faɗin abin da jama'a suka sani in ƙara tunatar da su. Me dai gidan Jamus a yanzu halin da ake ciki shine Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo, shine shugaban jama'a na ƙasa na Najeriya baki ɗaya.
Wane ne mataimakinsa?
Mataimakinsa Alhaji Baba Ma'azu Hadeja, mazaunin garin Kano.
Ai akalla a jihohin Najeriya muna da jiha kusan 36 a jihohin da suke Najeriya. ‘Ya'yanku akalla a jiha nawa kuke a tarayyar Najeriya?
Kaman jamawa kenan? Eh, to a Jamus in dai ka fidda ƙasashen kudu, ƙasashen kudun kaman ƙasan Iyamurai kenan. Kai ko ƙasan Iyamurai muna da mutanen da suke cikin wannan tafiyar. Amma muhimmancin da inda ya fi ko ina muhimmanci shine jihar Arewa. Kaman jihar Katsina, jihar Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Maiduguri, su Bauchi da sauransu. Zuwa jihar Nasarawa da Neja duk muna da kyakkyawan halaka da membobi kuma da yawa a cikin wannan jihohi gaskiya.
Ana ganin harkar nan Alhaji Haruna, ana ganin wannan harka ta dambe akwai 'yan gyare-gyare.
Har Lagos akwai su.
Ba ma ku ɓangaren ku ko kungiyoyi masu kallon nan ba, su kansu ita kanta harkar ta dambe akwai 'yan gyare-gyare. Wannan taro da za ku yi, me za ku ba da muhimmanci wajen ku kun ɗinke a wannan taro?
To, ka san duk abin da aka ce taro da shugabanci yana da ajandodi. Shi kuma ajanda yana daga gefen sakataren taro, shi ke rubuto ajandodi. Ba ma shirya cewa za mu zauna akan abu kaza ne. Amma na farko dai muna zama ne na sada zumunta ƙasa da ƙasa, a jiha da jiha. Dalili yanzu Allah ya kawo mu lokaci, kaga asalin abin da ya haɗa mana wannan tafiyar sapota na damba ne. Amma yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci ba maganan damba ake ba, maganan zumunci ne na jini da jini, an zama ƴan uwa ɗaya. Da yanzu na tayi na tafi garin Neja, ina da yaƙinin komi dare to ni ba bako ba ne, ban da bakunta a cikin Neja. Haka in na tafi Zamfara, haka in na tafi Kebbi, duk inda na shiga cikin jihohin na Arewa ban da bakunta. Dalilin damba ce ta hasada, amma a yanzu abin ba harkar damba ake ba, zumunci ne ya riga ya zama ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji Haruna, a shekarun baya kun fuskanci ƙalubale musamman ku jamawa wajen rashin shugabanci ɗaya. Zuwa yanzu kun ɗinke wannan baraka ɗin?
Eh to, ka san ko a baya wala ba baraka ba ce. Ka san shi harkar rayuwa irin na tafiyan al'umma, so tari idan aka ce yau ana tattare, to sai kama wani daidai sai kama wani ba daidai ba a harkar shugabanci. Kuma shugabanci ita gaji dama wannan dan aba ce mai hatsari, wanda duk yadda ka ga iya shugabanci idan baka samu taimakon Ubangiji Allah ba, to za ka ga ana yi abun ba daɗi. Amma ka samu taimakon Allah kuma duk inda kake ganin za a iya samun baraka, Allah zai ɗinkan maka ita.
Wanne abu kuke ganin 'ya'yanku na jamawa kuke fuskanta kuke ganin cewa za ku iya ɗinke wannan baraka kafin wannan zuwan taro?
Kamar wani gefe kenan?
Misali ko zuwan 'yan su ƙungiyoyinku, ana ganin cewa wani wajen taron an yi za ga wasu 'ya'yan ƙungiyoyin ba sa halartar irin wannan tarurruka da kuke, musamman wannan taro da ake ganin shine babban taro da za ku yi a wannan jiha ta Nasarawa.
So mu dai abin da muke kira ga duk mutumin da yake bajamishi a ƙasar Najeriya, idan akwai wani abu da kamar yadda kake faɗi, idan a gurinka nake ji, idan akwai wani abu da yake faruwa, mu babban damuwar mu shine a irin wannan taron a nan ake maganin damuwa. Da ka zo gurin taron nan, wanda za su zauna a gun taron nan mutane ne irin ka, kuma masu kurakurai ne, kuma masu an san gyara ne in an zo da ita. Daga lokacin da aka saba maka an ka riƙe abin a zuciyanka, in ka zo wannan guri ba za mu so ka tafi da shi ba, sai ka bayyana a lokaci kaza an yi min kaza, an yi min kaza. Shugaban wannan gurin mutum ne wanda ina da yaƙinin mutum ne wanda ba shi da girman kai, kuma mutum ne wanda yana da ɗaukan shawara. So kaga duk mutum da yake ɗaukan shawara, insha Allah ba zai taɓa yin abin da zai musguna ma wani ba.
Eh, zuwa yanzu Alhaji Haruna, wannan kungiyoyi naku da kuka buɗe ɓangaren kudu, arewa da kuma su gurmaɗa, kungiyoyi ne wanda ake ganin kamar kun ɗan yi ƙarfi har kuna nema ku kawo wa su ƙungiyoyin damben tangarɗa. Eh, zuwa yanzu kun yi ƙoƙarin ku ga kun haɗa kanku tsakaninku da ƙungiyoyin dambe na Najeriya, ma'ana masu gidajen dambe kenan?
A to ai Aliyu Muhammad, idan ka ce za mu kama ƙungiya tangarɗa, wannan kaman wani bayani ne aka baka shi a dunkule. Wannan abin namu ai aurore yake. Ƙungiyar dambe da supporter a cikinmu, mu dai ba za mu ce ba, amma mun ban ma duk wanda zai fassara, mun ban mishi ansa ko kuma mun bashi tambaya da ansa. Tsakanin ƙungiyar dambe da supporter dambe, wane ne mai gidan wani? Wannan na ba da ita a dunkule, duk mai ansa ya turo maka. Ko ba gaskiya ba? Mu dai abin da ke zuciyar mu mun sani, amma ba san abin da ke zuciyar ƙungiyoyi ba. Amma tsakanin mu da su za mu so ko duniya ta sani wane ne mai gidan wani a ciki. Mu dai na farko mu ne muke son sana'ansu.
Mu muke ba sana'ar su gudunmuwa, ba sana'ar mu suke saye ba. Mu ra'ayi ne. A yau ina tuna daina kallon dambe, ban cutar da kaina da komai ba, kila ma na taimaki kaina ne. Dalili, in na bar kallon dambe yau, akwai yaran da na musu rauni, tunda in na zo gurin ko da daɗi ko babu, ko mutum bai samu abin da yake so, zai samu wani abu daga ciki. To ka ko in na ce na daina zuwa, gani na zai zama mai rigima. Yanzu ko ana damban ko ba a yi, zan zo gurin. Ko an yi ruwa, zan iya zuwa gidan damban nan tsaya. Abin da na so Allah ya ba mutum a guri na, in ɗauka in ce mai gashi, ko ɗan dambe ko mai rabon dambe ko wasu dai masu gidan dambe ɗawainiya. To ka ko a cikin haka, in har na ce na bari, ina ga ba ni ne na cutu ba. A cikin waɗanda dai kila nake ƙaunan nan, su ne zan cutar da wasu. So ka ko in aka ce za mu kawo musu tangara ko za mu kawo musu cikas, wannan wani abu ne wanda na rashin fahimta. Mu ba za mu taɓa so mu samu matsaloli da ƙungiyar damba ba.
Alhaji Haruna, a dalilin da yasa ake wannan magana shine ana ganin cewa ƙungiyoyin damben nan, da zarar wani ɗan dambe ya samu matsala da masu gidajen dambe, yanzu yanzu ku kira waya ku ce 'yan damben wannan ɓangaren sattar ina su ina su su ƙara gaba ko su tafi wani gidan. Ya kuke ganin ba za ku iya ku ga kun yi ƙoƙari kun kyautata alaƙar ku da su ƙungiyoyin dambe ɗin ba?
So da farko mu kiran da muke da shugabannin ƙungiyoyi na damba na ƙasa, mutanen nan sana'ansu muke so. Kamar da na gaya maka, sana'ansu muke so. Mu ne muke shiga cikin sana'ansu mu ba su gudunmawa, ba su suke shiga sana'anmu su ba mu gudunmawa ba. Mun san a yanda muke tafiya za mu musu ba daidai ba, za mu kuma musu daidai. Amma na tabbatar da cewa duk supportan da ke Najeriya, kafin ya saba wa ƙungiyar damba sau ɗaya, ƙungiyar damba ta saba masa sau 10. Dalili, yau idan aka ce yaro ya yi abin da ba daidai ba, ƙungiya, duk garin da ƙungiya take akwai wakilan da suke da kyakkyawan halaka tsakaninsa da wannan ƙungiya, walau gefen kudu, walau gefen gurma, walau gefen Jamus. To in har ko za su zauna su yi shawarwari, yaro biyu uku ba za su fi ƙarfin ƙungiya da sapota ba, ko a ina yake. Amma in aka ce za a ware wani gefe ne mutum ya yi hukunci, a zamanin hukuncin na an yi shi ba daidai ba ne, kuma a maka magana a ce wannan abin da kai ba daidai ba ne, mutum ya nuna cewa shi ya riga ya yi, in an yadda an yadda, ma ba a yadda ba shi kenan, ya riga ya yi. To kaga dole ne in har kana da iko da ɗa, kana iya ce baran gwada in gani wannan zai ji magana na ko zai ji maganan wancan. To kaga a nan ne za a samu clashin din da har zaka ga wani yana ganin an mai daidai, wani yana ga ba mai daidai ba.
Alhaji Haruna, abu na kusa da na ƙarshe shine, ya alaƙa ku take da sauran abokan dukanku, su ne ɓangaren kudu da kuma su Gurmaɗa?
Kamar wa da wa?
Ma'ana ƙungiyoyin, alaƙa ku take da ƙungiyoyin, ƙungiyar Gurmaɗa da kuma ƙungiyar su kudawan dambe.
Kaman gefen ya Hajiya Haya Kari Alhaji Tanko Magina.
Kashi Ankari da kuma ɓangaren Alhaji Tanko daraktan magana, ya alaƙa ku take da su?
To ka san shi Alhaji Tanko kaman kaka ne yake a harkan abin nan. Idan zan taba, sai dai in koma gefen Aminu Mai Anguwa. A kaman tsakaninmu da su Aminu Mai Anguwa da gefen su Alhaji Haya Kashi Ankari, wannan gefen gefe ne wallahi muna da kyakkyawan halaka da su. Halaka mai kyau. Dan iya ɗauki ba daɗin nan in ka ji ana yin ta an shiga gidan dambe ne. Amma in aka fito tunani ake ina ne ci gaba take wanda za a tafi tare a gudu tare a tsira tare. Amma in dai maganan shiga cikin gidan dambe ya riga ya kan kama an shiga, to dan kuma za a ja tunga. Wannan yana so ya ga ya ma wannan ne, wannan yana so ya ga ya ma wannan, haka ake tafiya.
Alhaji Haruna, alaƙa ku da 'yan dambe fa, musamman su masu ɗaure hannu ɗin, wani alaƙa, wani irin kyakkyawan alaƙa kuke da su tsakanin ku da su ƙungiyoyin ɓangaren ku jama'a da kuma ɓangaren Gurmaɗa da kuma su kansu kudawan dambe ɗin?
Gefen wa'annan yara muna da kyakkyawan halaka dukkansu. Don idan ka ga wani yaron yanda yake kyautata ma sapotan arewa, kai ba za ka ce ma ɗan kudu ba ne. In ka ga yanda wani ɗan arewa yake kyautata ɗan kudu, ba za ka ce ɗan arewa ba ne. Haka ɗan gurma ɗan ya kyautata ma wani, ba za ka ce ɗan gefen wani gefe ne ba gefen yake ba. Saucin idan har sapota yana yin adalci a rayuwa, to in ka ba wannan ka ba wannan, an san dole ne ko a yayanka ne ka fi son wani, to amma an ka kyautata saboda kowa abokin yin kowa ne. Idan ba gurma da ba kudu, in ba kudu ba Jamus, to ya zama wajibi in kama wannan kama wannan, ko da ba yawa.
Ya alaƙa ku take da gwamnatin tarayya, ku ƙungiyoyin gaba ɗayan ku kuɗin arewa da Gurmaɗa, ya alaƙa ku take da gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohin da kuke zama?
So da farko ina mai tabbatar maka da cewa a duk wata garin da ake buga dambe, ina da yaƙini in dai an kafa damben ana yi, to ƙungiyar na tana da kyakkyawan alaƙa tsakaninta da gwamnatin jiha na wannan jihar da ake wasan. Dan in ban manta ba, ina da yaƙinin kaman gwamnatin jihar Kano tana Son sana'an dambe 100% don yana tallafa wa matasa marasa aikin yi. Don a ce yau ba damba a jihar Kano, yana iya yiwuwa wannan ilahirin wanda ake damban, in matasa na gurin a zaune, abin da za a yi zai iya yiwuwa ba shi ake yanzu ba. Amma sautin damban yana rage wasu abubuwa na kawo rudani. Yanzu kamar nan Maraba, kowa ya riga ya san Maraba jihar Nasarawa ne. Ina da yaƙinin cewa kwamishinan wasanni da ya zo ya ga gurin nan ya ƙara yabawa, ya ɗauki magana ne ce zan gaya wa mai girma gwamna A.S. Sule, injiniya A.S. Sule, ya ce zan tabbatar masa cewa abin da ake fa a guraren nan ba fa irin abin da ake kawo labari ba ne, abin da ake a gurin nan na taimaka al'umma ne. Yana da kyau gwamnati ta shiga cikin lamarin nan ta tallafa saboda matasa marasa aikin su samu abin da za su ƙara ƙarfi suna yi. Tun da damban nan sana'a ce a wannan lokaci yanzu, da ɗan dambe zai buga ne ya yi suna, yanzu kuma zaka buga ne kai kuɗi. Tunda yana iya yiwuwa a rana a sa maka damban ₦300,000, damban 500,000, ka buga, an ka buga kuma kai ko buge ka aka zaka samu, in ka buge ma zaka samu. To haka ake tafi da abin. Kaga an abun yayi balance, ya zama na yanzu ba wai ana ma mutum ɗaya ba ne ɗawainiya, a ana ma kowa ne, duk wanda ya damba zai samu alheri.
Kuna shirin ƙara kawo wannan wasa na gargajiya ci gaba a halin da ake yanzu?
Allahu in sha nan ba da daɗewa ba, dan ba sai ya je duk inda ba a yi tunani ba tun da ya fara. Dan ina ganin a in ba fansibal ba, ba taɓa wayan gari a ce gashi ana buga damba a cikin Abuja ba. Yau an waye gari an je an yi damba a Abuja, a damban nan ta ɗauki wasu lokaci, ta ɗauki kuma wasu irin ayoyin tambaya. To muna fatan a ko'ina ko'ina, ba sai an ce ma wasu ne suka ɗauki nauyinsa ba, ko da irin nan gidan ake bugawa na Ladi Asabar, ya zamana yana ba da sha'awa fiye da irin wancan ɗin ma da aka yi. Muna fatan wannan haka.
Alhaji Haruna, abu na ƙarshe, kai ne mai masaukin baki a wannan taro da za a yi ranar 26 ga wannan wata da muke ciki na 10. Wanne dama za ka yi amfani da ita wajen ƙara gayyatar duk wani ɗa na Jamus wanda yake sha'awar kallon dambe a ɓangaren Jamus, wanda baya so a ga ya ga an buge ko da jariri ne a ɓangaren Jamus? Wanda dama za ka yi amfani da shi wajen gayyatar kowanne ɗan Jamus?
Ba Jamus ba, ba Jamus ba, Jamus ai taron su ne. Ka san ran ce ranan an ce wai ranan bikin balbela, wai ranan bikin menene balbela ba gayyata ake ba. Ka san mu abin da muke cewa, idan aka waye gari aka ce yau biki na Jamus ne, biki na Jamawa ne, ai in ka ce mu gayyaci Jamus, kamar mun ɗebo wata aba ce daban. Jamus dama hidima nasu ne, kudu da arewa, gabar da yamma, ko ina ba Jamus yake yana wannan gidan nan, yana gurin taron nan. Abokan duka su ne muke ƙara gayyata, abokan duka irin gefen Gurma da Kudawa. Muna gayyatan kowa da kowa faɗin Najeriya gaba ɗaya, duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa. Mun san rayuwa ta zo da wani irin yanayi yanzu na tsadan rayuwa, amma muna fatan Ubangiji Allah ya ba duk mai niyan zuwa, Allah ya bashi ikon zuwa, Allah ya ba ikon komawa lafiya.
Akwai gagarumin wasan da za ku shirya domin ku kun nishaɗantar da wanda suka halarci wannan taro?
Wasa da za mu yi, wasa ce za a yi wadda ba a taɓa yin irin ta ba, saboda akwai wasu nambobin yabo da muke so mu ƙaddamar a wannan ranan. Na farko dai kaga za mu ba kwamishinan wasannin jihar Nasarawa, za mu ba shi award a wannan Lambar yabo na yanayin yadda suka shiga cikin lamarin nan, suka yi dumu-dumu kuma suka ba abin ƙwarin gwiwa, dan da bazan su ake taka rawan yanzu.
Lambar yabo kenan.
Da lokacin da suka ga ana abin nan sun nuna cewa abin bai ba, ina ga da bai kawo ga haka ba. Amma ƙwazon da suka ƙara mana ƙarfin gwiwa, suka ce ku je ku yi duk abin da kuke buƙata kuma ku zo ku gaya mana, za mu tallafa. To dalilin haka ya sa muka ƙara ƙarfin gwiwa maka abin nan. To kaga wannan ƙarfin gwiwa ma da suka ba mu yana daga cikin, idan da ba su yadda ba da ba za a yi ba. Insha Allah za mu daga darajan a kwamishinan jihar
Kwamishinan wasanni da matasa.
Na matasa. Za mu yi bakin ƙoƙari kamar irin su Sardaunan matasa na jihar Nasarawa, Muna son a wannan ranan mu ƙara jinjina ma abubuwan da suke yi na kyautatawa da tallafawa na ƙasa da su.
Alhaji Ahmadu Sardauna. To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shugaban Jamawa da ke nan jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Kuma muna ƙara gaya wa masu kallo, ranar 26 ga wannan wata shine ranar za a yi babban taro na ɓangaren Jamus a nan jihar Nasarawa, kuma a nan Maraban Nyanya, wanda za a gabatar da taron a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, za mu iya cewa a ranar kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum.